Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wai cikin ƙaya, kashi na 58. Hannuna ya kama ya zo da ni a kusa da shi yana faɗin, "Sannu da ƙoƙari Mima, na gode sosai da nake karama ahalina." Murmushi ne masa na ce, "Ni ma ya ahalina ne yanzu. Dan ƴan uwanka nawa ne, iyayena ne, ya zama dole a gare ni na girmama su. Dan haka daina min godiya dan Allah." Bai ce kuma ba sai jawon da ya na haye saman jikinsa, ya sauke siriri ya ajiye zuciya yana dumshe idanunsa. Lif na kwanta ni ma ina shaƙar ƙamshinsa. Gashi daman bacci nake ji sosai, ai na fara lumshe idanu. Dago ne yana kallon fuskata, ya saka hannunsa ya shafi kumatuna. Ba dai bacci ba ko? Bude idanuna ne kaɗan na kalle sa. Ganin ne yake kallo sai na mai da su ƙasa da yunƙurin tashi daga jikin nasa. Allah, bacci nake ji. Zaman sa ya gyara sosai yana kallo na, sai dai ya ƙi cewa komai. Jini idanun nasa sun min yawa. Da haka nace, "Ko za ka ƙara cin abincin ne?" "Mm, amma ba wancan ba," ya faɗa yana nuna dining. Da mamaki na kalle su sosai, "To wanne? Ko na za a dafa maka?" Hannuna ya kamo ya matso da ni jikinsa sosai. A hankali kamar baya son yin magana ya ce, "Zo na faɗa miki wanda nake so." Yi magana yana ɗora kansa saman wuyana. Yanda yake busan iskar numfashinsa a saman wuyana ya saka tsika jikina tashi. Na cije bakina da haɗiye yawu da kyar. Abin da ya gwargwada min a cikin kunne ya saka ni zabura na ɗan kalle sa. Sai kawai ni miƙe na wajen da ɗan gudu. Limshe idanu jiya yana wani sassanyen murmushi, ya bi hanyar falanta da kallonta yana sauke ajiyar zuciya. Ganin idan ya ci gaba da zama a gidan jikinsa zai ci gaba da mutuwa, sai ya miƙe, ɗakinsa ya shiga. Mintuna kusan 10 ya fito ya nufi nata. Ina zaune a sofa ɗin da ke ɗakin ina duba abin da su Umma suka kawo min ya shigo. Ban yadda mun haɗa ido ba na ce, "Yayan mu, kaga abin da su Umma suka kawo min." Muryarsa a sanye ya ce, "Kin gode, Allah saka da alkhairi." Dagowa ne ɗan kalle sa na janye idanuna. "Baka da lafiya ne? Me kika gani?" Ya faɗa yana ɗauka agogonsa da ke kan mirona. Na ji muryarka a sanyaye ne. Murmushi ya miƙo min hannun da zai sa agogon, babu musu na fara ɗaura masa. Har ma na fita rai ga samun amsa ne kam. Sai da na kammala ɗaura masa ne ran kwabo tare da sumbatar labbana. Cikin ƙaramin sauti ya ce, "Ba za ki gane ba Mima." Idanuna na ɗago na kalle sai ya ɗage min gira ɗaya yana cije leɓensa na ƙasa. "Ki min addu'a zan fita." Duk da ban san fitar haka na daure ne masa fatan alkhairi da dawowa lafiya. Sake ran ƙofa ya sumbaci labbana da cewa, "Amin," sannan ya fice. Na sauke ajiyar zuciya na tattare kayan na mai da su inda suke sannan na miƙe. Gidan duk sai min babu daɗi. Don haka na saka slippers da hijab na fito harabar gidan don ɗan rage kaɗaici. Sai gab da magariba na shige ciki. Falon sa na nufa kai tsaye domin tunawa da kofunan da su Umma suka sha lemo ban kwaso su ba. Na gama tattarewa zan fito, ido na ya sauka akan fayil da ya ajiye akan hannun kujera. Ajiye kofunan ne na ɗauke sa da nufin zan kai masa ɗakin sa don na san manta shi ya ana. Takardun da ke ciki suka zubo ƙasa a mistake. Ya salam, na faɗa ina dukawa na tattaro su. Ido na tsira ma ɗaya daga cikin takardun domin ganin sunan Dad baro-baro. Mamaki ya matuƙar kama ni. Na kuma na zauna a kujera ina dubawa daki-daki. Kaina ne nemi kullewa, daga gefe kuma zuciya tana jin wani irin takaicinsa. Wai shi mutumin nan me yake nufi da 'yan gidanmu ne? Na kula gaba ɗaya bayanan da ke a fayil ɗin akan 'yan gidanmu ne. Sunan Dad, Mom da ya Kasim ya fi na kowa fitowa ma. Mai da wani don da fayil ɗin na ɗauki kofin na fita ina ƙunƙuni. Ko wanke su ban tsaya yi ba, na ajiye su a kicin ɗin na fito. Ɗaki na shiga na duk babu daɗi. Dad ya wuce duk yanda yake zato a gare ni daga shi har zuri'arsa baki ɗaya. Dad ya min abin da sauran dangi na suka gaza yi min. Dad ya tallafi maraici na a lokacin da rayuwa take walagigin ƙila wa ƙala. Ta sanadin gatan da Dad ya yi min ne har shi ɗin ya same ni a aura. Lokaci ya da ya kamata na san komai dangane da aurenmu da shi, da yanda ake na kuma hannunsa ba ya Kasim ba. Ina son sanin ina ya Kasim yake ne shi. Me ya faru ne ranar ɗaurin auren mu har aka ɗaura aurena da boss? Da wannan tunanin tunanin shiga bayi, wanka na yau da alwala na duk a dagule. Na shafa mai sama-sama tare da zar siket da riga marasa nauyi a jikina, waɗanda san ba su kama min jiki ba. Ko da na ɗan shafa kaɗan da lip gloss na saka turare sannan na tada sallah. Bayan an idar, ban tashi daga sama abin sallah ba, na ɗauki Alƙur'ani na hau karatu. Har sai da aka kira sallar isha'i sannan na tashi ne sallar shafa'i da wutari. Dan yadda nake jin idanuna na bauri na san kwanciyar zan yi yau. Ko da na fito sai na shiga kicin da ɗauraye kofunan sannan ne zaman gyara masa fruit. Duk da raina a dagule yake. Na shirya tambayoyi fal ina jiran ya dawo na shiga yi masa su. Na yi nisa a tunani har ban san ya shigo kicin ɗin ba. Kamshinsa da alamar mutum da na ji ne ya saka ni ɗagowa da sauri. A jiya zuciya na ɗan sauƙi dan ba ƙaramin tsorata ne ba da farko. Da ce ni Allah ka ban tsoro. Aiki komai abin tsoro ne a wajen gida ma. Ya faɗa yana juyawa ya fita daga kicin ɗin. Bata fuska ne na cigaba da aiki na. Sai da na kammala tsaf na ɗoro akan tire tare da ruwa da lemo sannan na fito. Ganin baya babban falon sai na nufi falon sa, nan ma baya nan. Na ajiye tire ɗin na nemi waje na zauna jiran sa ya fito don na amayar da abin da ke a raina, duk da tsoro da nake ji kuwa. Kusan zama mintuna 30 ne sannan ya fito. Ya canza kayansa zuwa wando da riga farare tas masu taushi alamar yayi wanka. Yanda ya kalle ni na kula bai yi tunanin gani na a nan ba, amma sai ba sai zauna yana ɗora kafa ɗaya kan ɗaya kamar wani saraki. Ba ni remote ɗin can. Miƙewa ne na ɗauko masa. Ina ta dai danna abin da ke a raina don koyi da nasiha da dabarun Umma Anum da ta koya min. Sai dai kunna talabishin ɗin sannan ya ce, "Sun wuce." Kallon sa ne na ce, "Su wane ne?" Kuma ba zai tanka bai mai da hankalinsa ga labaran. Har ma na fitar rai sai na ji ya ce, "Daga masarauta nake." Duk da na fahimci ɗan da yake nufi sai na ce, "Wai kana nufin su Anwar?" Kansa kawai ya ɗaga min, na fahimci ransa a jagule yake, amma duk da haka ban ji zan iya haƙuri ban masa maganar sa Dad ba.
Ruwan da na tsiyaya na miƙa masa, ya amsa tare da haɗewa da hannuna. Dagwa ne muka yi ma juna kallon ido cikin ido. Murya a sanye ya ce, "Jibi dan Allah ya kai mu zan wuce Saudiya." Ni dai dan Allah to mu tafi tare. Kuma ma aini ta sani ba kai ba. Karan farko da tun shigo sa na ga yayi fara'a. Ya dan murmusa da zare kofin daga hannuna ya kai bakinsa. Sai da ya sha ruwan sosai ya ajiye kofin sa ne ya sake duba na. "Kina da kuɗin jirgi ne?" Da sauri na ce eh, cikin karsashi da ƙarfin gwiwa. Ya ce, "Yayi kyau, Hajjaju." Yayi magana da buɗe plate ɗin da na rufe fruit ɗin da na yanko a cikin bowl ɗin glass. Cokali mai yatsu da na haɗu da shi ya ɗauka ya fara sha hankali kwance kamar na ce na sani. Shiru falon yayi sai TV da ke ta surutu, sai da ya sha kusan kwata sannan ya juyo ya kalle ni. "Zo nan na ji me ke damun ki ne." Mamaki ya kama ni, ya aka yi fahimta? Saurin gyara yanayi na ne da cewa babu abin da ke damuna sai bacci. Idan tsira min idanu sannan ya janye, tunda yau na fara sanin ki ko? Tashi ne zuwa inda yake ina kumbura fuska. Ya fusgo ni da ƙarfi na faɗa saman cinyarsa. Yar ƙara na sake wadda ni kaina na san ta shagwaɓa ce. Shh, ya faɗa yana saka kankana a baki. Bakin sa ya ɗora kan nawa ya saka min kankana da ke bakin nasa cikin nawa. Na ya matsayi fuska kaɗan a raina ina faɗin ƙazanta. Da baki na da ya saka na sake ɓata fuska don na ji zafi. Ya ɗage gida ɗaya yana faɗin, "Na san ai gulma ta kike a zuciyarki." Sai da na shanye sannan na ce, "Ni dai na san ban yi ba ai." Bai tanka mun bai ci gaba da fruit ɗin shi ma yana sha. Sai da na ce masa na ƙoshi sannan ya banni. Zabi ne na kwanta a kujerar kaina na saman cinyarsa. Wannan damar da na samu ce ta bani damar faɗin, "Boss, wai dan Allah wani laifi da ya maka ne?" Kallo na ya cikin ido ya watsar. Ya mai da ma hankalinsa ga kallon labaransa hankali kwance. Iya kaiwa ƙarshe na kai da haushi. Hakan ya sa na sake maimaita tambayar ko zai fusata ya bani amsa. Amma nan ma sai ya share ni. Ai fa na kai ƙarshen harzuka na fashe masa da kuka. Wai me laifin Dad da ya Kasim ne a gare ka bayan tarin ƙauna da kulawa da suka nuna maka daga su hammomi? Ya fuska ɗauka su kutum suka baka ka aura. Ba su ji komai ba suka sake baka ni. Sannan yarsu da ke tsananin son kai dace ka aura kai ma. Boss, bai kamata a ce ka mai da alkhairi da wannan sigar ba. Su din ƴan uwana ne fa waɗanda suka yi min gatan da kowa ya gaza min. Su ne suka mai da ni mutum har na zama abin sha'awa ga irin. Rufe rufe min baki da nashi. Ya ɗaga ni ci gaba tare da ya saka min baki bai bedroom da ni. Duk ƙoƙarin san kwacewar da nake ko ya zo bai yi ba. Dama ya kashe fitilar ɗakin sai na gefen gado kawai. Don haka sai kawai ji na ne bisa gado. Babu wani ɓata lokaci ya shiga juya ni da zafi-zafi yadda yake so. Gashi hana baki na damar neman ɗauki. Inda yake bi da ni ne ta damun hankali. Dan san babu wani bi a hankali kamar ranar. Sai dai kuma hakan bai hana shi kasancewa cikin nutsuwa ba da abin da zai gusan min da hankali. Idan na ce muku na gurzu fiye da ranar farko, to ku ɗauka gurzuwa irin ta ƙarshen nan da faɗar ta kawai ta kai a tausaya min. Dan al'amarin ya zama kamar fami ne daga azaba da na sha a daren shekaran jiya. Murya ta hatta dasa shi saboda kuka, ya kuma ƙi shi na ko sau ɗaya. Kamar ranar yau ma shine ya taimaka min ya gyara min jikina. Ya kuma saka ni a ruwan zafi sosai, sannan ya maido ni saman gado ya kwantar ba tare da ya ce da ni uffan ba. Ya mai tamkar bai ji kukan nawa ba. Kuma ya bayan yayi wanka shi ma har lokacin ina shashsheka kuka na. Muryarsa a dakushe kamar mai mura ya ce, "Allah idan baki min shiru ba na hawo gadon nan sai na bambance miki aya da tsakuwa. Daga yau kuma dan Allah ki sake shiga abin da babu ruwan kin ji ko?" Yana gama faɗa ya fice wasa daga ɗakin. Kuka na sake fashewa da shi ina danna kaina cikin pillows don kai ya ji ni. Kusan mintuna 10 da fitarsa na ji ya dawo ɗakin. Haɗiye kukan ne na koma sauke ajiyar zuciya. Bai tanka min ba na je na ta kai kawunsa har na tsawon wasu mintuna kafin ya hawo gadon. A jikinsa ya saka ni ya rungume ba tare da ya ce ƙala ba. Mintuna kaɗan bacci ya gaba da shi bayan ya yi mana addu'a. Ni ma ajiyar zuciya na cigaba da saukewa har baccin ya yi awon gaba da ni. Da asuba shi ne ya tada ni kafin na sako daga gadon ya yi ficewarsa. Na raka sa da harara sannan na sako da kyar. Wani irin zafi na ji ya ratsa ni a wajen, sai ga hawaye shar. Na sa hannu na share ina jinjina muguntar maza a raina. Idan dai haka za a dinga ji to me abin daɗi a nan har mata suke zuwa su yi iskanci dan Allah. Sai da na shiga ruwan zafi yanzu ma sannan na yi alwala na fito. Na ji daɗi sosai yanzu kam har da nutsuwa. Ficewa ne daga ɗakin na koma nawa, sai fitilar waya da na kunna don sun ɗauke wutarsu. Ina idar da sallah gado na haye ne kwanciya ta ko azkar ban yi ba. Ba na son ya zo ya iske ni zaune. Bacci ya ɗan fara fusgata na ji ya buɗe ƙofar. Ban motsa ba balle sun idanu na biyu. Sai da mai da ya rufe sannan ɗan buɗe kaɗan na ga baya nan. A jiya zuciya na soke na gyara kwanciya abina. 8 saura na farka, na sako daga saman gadon ina matse fuska saboda ciwon da jikina ke min ta ko ina. Ba ma dole ne ciwon jiki ba ko ta muguntar da aka min. Wanka ne na fito ne shiri cikin wando da riga na Pakistan da suka yi min kyau. Ne kwalliya daidai misali sannan na sa turare ne ya fi ɗan gyale kamar yadda suke yi. Fitowa ne don nema mana breakfast tunda ya roƙi mu akan a daina kawo abinci. A bazata ne suke sa a babban falo zaune yana aiki. Agogo sarkin aiki, na faɗa a zuciyata cike da gulma. Dagwa ya tsatsarin da mayan idanunsa, hakan ya sa ni ƙasa da nawa. Sai da na risina ina gaishe sa sannan ya ɗauke idansa daga kallona. Amsa min da tambaya ta wuya jiki. Ni lafiya ta lau, na faɗa ina ɓata fuska. Haka ake so ai, ya bani amsa a taƙaice. Miƙa ne ina sata kallon kofin da ke a center table ɗin, alama kofi ya haɗa da kansa ya sha kenan. Ban ce kuma ba nan nufi kicin, ina ji a jikina kallo na yake hannu shige. Idanun Salim da suke murmushi yana ɗauke kansa da binta da kallo da yayi. A fili ya furta, masu dangi. Yau ma ki ƙara min magana suke ga yadda za mu kwashe a nan gidan, sarkin son ƴan uwa. Gyaɗar da na jiƙa da farar shinkafa tun da daddare na wanke. Na ɗauko farar kwakwa da dama na fasa na yayyanka, ita ma na haɗe soje guda da citta ɗanya da kayan ƙamshi daidai buƙata. Na markaɗe su. Kasancewa akwai wuta da ne ta addu'a da fatan su kawo tun da ne sallah asuba. Sai da suka yi laushi sosai sannan na tashi tsaf, na ɗaure tukunya na zuba.
Ban kunna gas ɗin ba tukunnan ɗibi wake gwangwani 2.5 shi ma. Shi ma ne zaman dakawa a ɗan turmina. Sai dai miyan da nake so sannan na cire na wanke shi ma, na markaɗen ƙosai. Sai da na tabbatar da na haɗa komai sannan na kunna gas. Ban rufe tukunyar kunun ba gudun kar ya taso ya zube saboda gafin gyaɗa. Na saka ludayi ina motsawa a hankali har ya zafi ya fara kauri. Cikin amincin Allah bai yi ƙurnu bai yi kyau abinsa, sai kamshin gyaɗa da kwakwa ke tashi. Na sauke tukunya a ƙasa don ya ɗan huce kafin na saka madarar da na dama. Suya ƙosan na fara wanda dandanan na gama, kasancewa ba wanda yawa na yi shi ba. Na zuba madara a kunun sannan na zuba mai gadi, mu ma na juye mana namu. Sai da na gyara komai tsaf sannan na fito da nama a dining. Na mai gadi ma na fito da shi na ajiye a gefe. Baya a falon don haka na ɗan gyara tunda babu wanda na a zo a gani. Na saka turaren wuta. Ina kammalawa yana fitowa. Yayi tsaf cikin ƙananan kaya sai baza kamshi yake yi. Bai ce da ni komai bai ɗauki abincin mai gadi ya fita. Babu jimawa sai gashi ya dawo. Lokacin ina dining ina ƙoƙarin haɗa masa nasa. Kujera ya ja ya zauna, idansa akan hannuwa da har yanzu yake raɗam da ƙunshi. Duk a yaushe kika yi wannan? Na tsinkai muryarsa a bazata. Kallonsa ne na janye idanuwa na ce, yanzu kin yi ƙoƙari, Allah ya miki albarka. Murmushin da ban yi niyya ba na saki sai na ji duk fushin nawa yayi ƙasa. A hankali ya ce, nagode. Shi ma murmusawa yayi kaɗan da ɗaukar ƙosan ya kai bakinsa, ya lumshe idanu da faɗin. Kallonsa ne dariya na ci na, na ɗauki cokali na saka a gefensa alamar waigi. Yarinya ai ba santi nake ba. Ya faɗa yana jan kofin kunun da na ajiye masa a gabansa sosai. Ni ma ai ba santi nake ba. Kin taimaki kanki to. Murmushi na sake yana ƙoƙarin haɗa nawa ni ma. Na yi mamakin yadda ya ci sosai. Ya ɗauki tishu yana goge bakinsa da min alamar komai zama da hannu. Na gode to, na faɗa ina murmushi. Zagayowa ya ta bayan kujerar da nake ran akwai sun ɓaci kuma tuna duka biyu sannan ya ce, kin gama mallake je da komai Samima. Hannu na kai na shafa fuskarsa ina faɗaɗa murmushi na. Dan na ji yanda ya nuna jin daɗinsa da abincin. Ya zagayo ta gabana ya nuna min kuncin alamar na sumbata. Duk da ina jin kunya haka na daure na sumbace san kamar yadda yake buƙata. Sassan ya numfashi ya sauke da juya min ɗayan. Nan ma dai ne ina mamaki rashin kunyarsa. Jazakillah bi janna. Ya faɗa yana kama fuskata cikin tafin hannayensa. Kafin na ci wani abu ya manne bakinsa da nawa. Yana saki na saka hannu na rufe fuska. Ya ce daga baya kenan. Bara na je Alhaji Babba na jira na za mu je wani waje. Miƙewa ne tsaye ni ma. To don Allah ka kira Nabila ta zo ta taya ni zama. Allah babu daɗi kaɗai cin. Ba ga wuta ba, kuma ni ma ai ba daɗewa zan yi ba. Cikin mariri cewa na ce idan suka ɗauke fa, kuma fa ni tsoro nake ji. Jami'a tsaro da tsoro. Ya faɗa yana jan hanci na. Bai jira amsa ta bai fice yana faɗin, ai mana addu'a. Da Allah ya tsare na raka sa ina jin duk babu daɗi. A harabar gidan suka iske Alhaji Babba zaune da alamar isowar su dama yake jira. Kafin matar ke fito ya buɗe maje har ya buɗe da kansa ya fita. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ƙarasa ga kakan nasa da tun shigowar mota gidan ya ajiye jaridar da ke hannunsa. Ciki da zolaya Alhaji Babba ya ce, kai angon nan fa kamun wayo. Gaskiya ni ma a zo a nemo min yabba na bakwai. Auren nan zan yi ko kaurin wuya na ƙara da jar fata. So sai ya ƙyalƙyale da dariya. Ya zauna a kujerar robar da ke gefen Alhaji Babba yana faɗin, duk ga sakari ba za ka samu cin ciɗiɗiya kamar tawa ba Alhaji. Domin tawa ba ta musamman ce. Ni dai bana son cika baki. Kan nan da wata biyu in ga ka fara min zare a gida ehe. Ai ba ma zan yi ba, sai dai kai ka ringa mana saboda zuwa cin tuwo. Dariya suka sanya a tare, jiya ya risina ya gaishe shi cikin girmamawa kafin su miƙe cike da farin ciki. Sadiq da shi mata ne ya fito daga motar ya risina ya gaida Alhaji Babba. Cike da kulawa ya amsa masa tare sanya masa albarka. Jawad ya buɗe makakansa mota da kansa. Sai da ya shiga ya maida ya rufe, sannan ya zagaya inda Sadiq shi ma ya buɗe masa. Kasancewar tun fito su je ya ba masa Sadiq address ɗin inda suka nufa. Sai kawai kaka da jika suka ci gaba da hirarsu, yayin da Sadiq ke ta aikin tuƙi abinsa. Tun a farkon shigowa layin Sadiq ya tambayi gidan Malam Ɗan Inna. Kasancewa sanannen gida ne kuma an ga mota mai kyau, dandanan suka samu rakiya har ƙofar gidan. Gida ne irin na daɗin nan, dan da ƙofar gidan zaka iya kallon babban zaure da ke da ƙaton murfi ja, wanda wahala ta saka shi komawa mai roɗi-roɗin baki. Sadiq ne kawai ya fita cikin almajiran da ke zazzaune bisa dakalin gidan. Wasu na karatu, wasu na rubutu a allana, wasu ma hirar suke ya karasa. Duk idanu suka zuro masa, ya ɗaga masa hannu alamar sannu. Sannan ya ce, kanina dan Allah Malam Ɗan Inna nan? Babban gardin da ke karatu da sauri da sauri tamkar zai haɗe harshensa, ya dakata yana kallon Sadiq. Malam baya nan amma ba nisa yi ba. Sadiq da ke sauraron sa ya ce to masha Allah. Dama baki ne muke tare da su ga su a mota. Idan babu damuwa ko za a aika wani ya kira mana shi ne. Gardin bai ce komai bai gyara zaman allonsa ya sauko daga dakalin. Zauren gidan ya shiga, babu jimawa sai gashi ya dawo. Ku shigo, ya faɗa kawai na kallon Sadiq. Sadiq bai ce komai bai juya ga motar. A saitin je yi knocking glass din. Jawad da gaba ɗaya hankalinsa na a tattaunawa da Alhaji Babba ya juyo tare da sauke gilashin motar. Oga yaronsa ya ce baya nan amma bai nisa ba. Ya ce ku shiga ciki ina ga zai je ya kira sa ne. Oke, Jawad ya faɗa a taƙaice yana mai da kallonsa ga Alhaji Babba da ke sauraron su. Kusan a tare suka fito, a take dukkan almajiran da ke wajen suka zubo musu idanu. Sannan kawai suke musu babu batun gaisuwa. Su dai suka shige cikin zauren da ke katon gaske. Sai dai ko ina mulmule yake da siminti. Sai alluna masu yawan gaske da ke jijjingine a kowace kusurwa da bangon zauren. Zama suka yi a tabarma da aka shimfiɗa. Sadiq dama bai biyo su ba sai gardin nan kawai. Sai da ya ga sun zauna sannan ya shige wata ƙofa alamar cikin gidan ne. Babu jimawa sai gashi ɗauke da kofin salba. Ya ajiye a gaban sannan ya gaishe su. Bara na je ni kira shi yana ƙasar layi duba wata mata mara lafiya. Alhaji Babba ne kawai ya amsa masa.
Shi jiya ma dai kallon gardin yake cike da nazari. Kusan mintuna 30 da fitar gardin nan sai gashi ya dawo tare da dattijan. Da ka gansa ka san akwai wahalar rayuwa a tattare da shi, dan tsufan nasa ya fi shekarunsa yawa a zahiri. Tun shigowarsa Alhaji Babba ya shaida shi tsaf, dan kamanninsa na ƙuruciya duk suna tare da shi. Ya dan murmusa yana sake girmama buwayen Ubangiji. Sannan da zuwa shi dai malam ɗan inda yake ta zuba musu. Ya zauna saman buzunsa da ke fuskantar sa Jawad. Shi ma dai kallon sani yake wa Alhaji Babba, sai dai ya rasa ina ya san fuskan ne. Hannu ya fara ba mu Alhaji Babba suka fara gaisawa, sannan ya mika ma Jawad shi ma suka gaisa. Cikin ɗan tsantseni ya ce, sai dai kuma ban gane bakin nawa ba, duk da ina musu kallon sani sai dai na rasa ina. Murmushi Alhaji Babba yana gyara zaman sa ya ce, to ba zan Musa maka ba, sai dai kila kamar ni kake gani kawai. Da farko dai sunana Nuhu, wannan jika na ne sunansa Jawad. Mun zo neman wani bawan Allah ne mai suna Adamu. Malam dan inda ya kafe Alhaji Babba da kallo, dan yanzu kam ya gano ta inda yake ma Alhaji Babba kallon sani. To amma abin tambaya shi wane ne? Haɗi wannan tambaya ya a ransa, a fili ya ce, to Adamu dai biyu ke gare mu, ɗaya muna kiransa Ado, yanzu haka yana can bulaguro kudu da mu. Shi ɗin babban ɗana ne, yana da iyalinsa duk suna nan cikin gida tare da mu. Sai kuma ɗan ‘yar uwata shi ma sunansa Adamu, amma ana kiransa Adamu Makaho. Shi kam dai Allah ya masa rasuwa shekara kusan 8 kenan. Matarsa ma ta rasu kafin shi. Su je suna jira su je yana da ya sai suka ji yayi shiru. Alhaji Babba da ya haɗi mamakin sa ya gyara zama yana faɗin, masha Allah, mu mun zo neman Adamu Makahon ne, ashe ma Allah ya masa rasuwa. Tabbas ya rasu dalilin motar ta bige sa. Kwallo da ta ciko idanun Alhaji Babba ya sa baki rigarsa ya share yana ɗan murmushi. Allah ya gafarta masa shi da matar tasa. Amin ya rabi, da Alhaji da ɗan inna suka faɗa a tare. Mahaifiyarsa fa ko tana raye, sannan shi bai ba wata zuri'a ba ne? Alhaji Babba ya faɗa cikin ƙarfin hali. Alhaji ɗan ina ya jinjina kansa. Mahaifiyarsa ta jima da rasuwa, dan dalilin jinya ne ma ya maido ta gida, saboda shekaru da dama ba san inda take ba ita da ɗan nata. Sai kawai rana tsaka muka ganta tare da shi. A dalilin jinya ya matsa suka dawo gida. Dan shi makanta ta same sa ta ido ɗaya tun ƙuruciya dalilin gyanda. To ganin inda suke babu mataimaki sai Allah, ya matsa mata har ta faɗa masa tushen ta suka dawo. Kowa kin yadda ta rabe sa yi a cikin dangi, sai ni ne na bata masauki a gidana. Na kuma riƙe shi a da tamkar sauran ƴaƴana har ne masa aure. Bayan aurensa da shekara kusan 4 Allah ya mai yayarsa a rasuwa. Shi Adamun da a nan cikin gidan nawa suke zaune shi da matar tasa mai suna Asiya. Ita ma tana da naƙasar kafa don gurguwa ce, daga baya kuma sai suka tashi. Kafin Alhaji Babba ya magana jiya yayi saurin faɗin, me dalilin tashin nashi? Sannan kuma ba su da yara ne? Na ji baka amsa mana tambayar ba. Malam ɗan inna ya ja fasali yana gyara zamansa a karo na babu adadi. Mu dai a sanin mu Adamu bai da wasu ƴaƴa, amma kuma al'amarinsa dalilin wata ƴa ƙwallon ƙwal ya zo wa mutane da ruɗani, musamman lokacin da ta girma kamanninta da nashi suka fita. Tun aurensa da Asiya ba ta taɓa kubatan wata ba a gidan nan. Dan ni da kaina nan na sha ba su taimako akan hakan ko za a dace. Amma har bayar soyayya ya sa kusan shekara 3 babu wani bayani daga matarsa. Hakan ne suka muka fara masa kwaɗayin ko zai ƙara aure, amma ya murji idan sai ce bai san wannan zancen ba, shi yana son matarsa. Mun ta lallaɓa shi akan amma kuɗin auren yake ji kar ya damu za mu haɗa mu yi masa. Tun da dai maganar ciyarwa daga iyali na ake ba su abincin dare da rana. Na safe kawai yake samuwa, da yake na yar sana'arsa da gyaran tsummo kara. San bai saurari kowa ba, da ma ya ga an takura masa da zancen sai kawai rana tsaka ya zo mana da maganar zai tashi. Ya samu ɗakin haya a wata unguwa dalilin abokinsa. Mun sha mamaki sosai da al'ajabi, dan ba mu zaton gatan da muke masa har ya kai abin zafin da zai yi tunanin yin nesa da mu ba. Hakan ba ƙaramin saka mu ɓacin rai yayi ba ainin, musamman man da nake ganin na taimake su shi da mahaifiyarsa a lokacin da kowa ya guje su. Cikin fushi na ce ya je abinsa, amma kar ya sake tunawa da ni a matsayin ƙanin mahaifiyarsa, tunda ya zaɓi mace sama da mu. Su ma sauran dangi duk suka yi masa wannan furucin. Bai ko nuna ya ji ko bai tattara matarsa da ƴan komatsansa suka bar mu zuwa can nesa da mu. Tunda suka tafi ba mu sake jin ɗuriyarsa ba, sai bayan shekara 2 suka zo mana da matar tasa da ciki ƙarami. Da farko kowa ya ƙi sauraron sa, amma ni sai na saurare sa ganin abin farin ciki da matarsa take tare da shi. Shi ma ya nemi gafaran mu duk da wasu a cikin mu ba su ce da shi sun yafe din ba. Matarsa ta ci gaba da renon ciki, lokaci lokaci sukan zo gaishe mu. Haka ma yaran mu sukan ɗan je musu. Idan kuma sabga ta tashi matarsa na zuwa har cikin ta ya shiga wata 8. Rana tsaka ya zo sanar mana wai tana asibiti babu lafiya. Likitoci sun ce dan cikin ta ya samu matsala, cire shi za su yi dan rabin jikinsa a raɓa yake. Ma'ana dai ba ma shi da rai kenan. Suna buƙatar kuɗaɗen da za a yi mata tiyatar. Shi kuma na wajensa ba su kai ba, amma dan Allah mu ranta masa. A hankali zai biya mu idan komai yayi daidai. Domin dai bai samu ko sisi daga gare mu ba, dan ba mu da shi saboda kuɗin suna da yawa gaskiya, haka ya tafi. Mu kuma a nan muka shiri domin zuwa mu duba matar tasa, sai dai kuma mun manta ba mu tambaye sa asibitin ba. Hakura muka yi muka zauna zaman jiransa ko zai dawo sai ya kai mu. To a dai ranar bai dawo ba, sai washe gari muka je can gidan da yake hayan muka tambaya. Daga can aka yi mana rakiya a asibitin. Tun kuma kafin mu je an sanar mana ai an mata aikin an cire dan baburai. Amma abin mamaki sai muka iske ta da jaririyar yarinya a hannu. Babu wanda dimbin mamaki bai kama sa ba a cikin mu. Har muka kasa haƙuri muka yi magana, tunda ita mace ce amma ɗa namiji aka cire mata kuma bai zo da rai ba. Amma sai cewa suka yi ai jaririyar da ke wajen su ita ce ‘yar tasu. Yaron yan biyu ne, ɗaya ne babu rai ɗayan da rai. San ba mu yadda da su ba, hakan ya sa muka yi fushi muka bar musu asibitin. Mun ta saurare mu ga Adam ya biyo ba mu mana cikakken bayani akan gaskiyar al'amari, sai muka ji shiru. Aka har shekaru suka shuɗa yarinya ta fara girma. Kowa dai ya san tabbas 'yan nan ba diyar Adamu bace, akwai abin da suke boyewa dangane da samuwarta.
Amma kuma a zahiri ga wasu abubuwa na kamannin suna bayyana ga yarinyar. Sannan idan ka nutsu da kallon yarinyar, lalle za ka ga wasu abubuwan na Asiya a tattare da ita, duk da san bata yi wa asalin fuskarta ta Fulani ba. Dan Asiya fara ce tas kuma kyakkyawar gaske. Wahalhalun rayuwa ne kawai suka ɓoye kaso mafi yawa daga kyanta. Wannan abu shine ya kawo ɗan ruɗani mai ban mamaki, wanda har a yanzu da kuke gabana ba mu fita daga cikinsa ba. Kuma har Adamu ya rasu shi da matarsa ba su taɓa faɗa mana komai da ya shafi yarinyar nan ba. Alhaji Babba da ke ta sauke tagwayen ajiyar zuciya na tausayin gudan jinin nasa, da son zuciya ya saka mahaifiyarsa nisan ta sai ya share kwallarsa. Muryarsa a raunane ya ce, "Tabbas ba kai da ke ba mu labarin nan ba, hatta da ni nan ka sake dalmiyar da ni a ruɗani. Ta ya za a yi kuna zargin ba yarsa bace amma kuma take kamanni da su ta wasu abubuwa? Ko ni da na kalli hotonsa da yarinyar, na ga tabbataccen jini na hakika ta tare da junansu. Na tabbatar ko da kotu aka je wannan yarinya za a iya tabbatar da tasu ce, babu wani haufi a cikin hakan." Tabbas haka ne baba, sai dai mai warware ainihin gaskiyar lamarin sai Allah, sai kuma su da suka kasance da yarinyar. Gashi kuma yanzu duk ba sa a raye. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.